أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wato gaskiya al'ummar mu na Hausawa, workforce ɗinmu is very weak. Yes, ba ma maganar kwarewa ta aiki ba, a'a. Attitude, sanin dignity of labor da kimanta aiki da san aikin da mutum Allah ya sa shi na hanyar cin abincin shi ko hanyar arzikin shi ma gaba ɗaya. To gaskiya mu namu irin wannan attitude din da wannan zeal din, to gaskiya ya yi ƙasa da yawa, ko kuma in ce dama can mu haka dai muke. To idan ba haka ba, ya za a yi a ce in dai ana ruwa ko Allah ya sa an wayi gari da albarkar ruwa, shikenan mu wannan ni'imar sai ta zama mana ni'ima, sai ta zama mana wani abu wanda zai hana mu fita kasuwa, ya hana mu fita alkhairi, kamar wata musiba ta sauka, kamar wani calamity ya sauka. Haka yake, musamman a ce garin Kano wanda ya fi ko ina hada-hadar kasuwanci, a ce in dai ana ruwa da sassafe, to shikenan kashi 80 na masu shaguna ba za su buɗe ba. To ka bar ma magana ana ruwa, a ce wani flimsy excuse ne. To in ba a ruwan, ƙarfe nawa yaran shaguna, ƙarfe nawa suke buɗe shago? Ƙarfe 10, 11, 10, 11. Haka yaron shago fa zai zo ya buɗe shago ƙarfe 10. In ka ɗauki kasuwa irin ta Farm Center ɗin nan, mutane da yawa sun tabbatar min da cewa wato in dai zaka je Farm Center, kar ka je ƙasa, kar ka yadda ka ƙarasa kafin 10, saboda idan ka je kafin 10 sai ka jira mai shago, wani ma an ka je 11 sai ka jira shi. To kuma ƙarfe nawa suke tashi? Wasu ma ƙarfe 5 suke tashi, wani ma an ce in ka je 4 ya tashi. To me muka ɗauki sana'a ne mu a wannan zamanin? Wannan zamanin fa ana yin competition ne da mutane online globally. Yanzu global world ce. Kana competition ne da wani mutum a China ko da wani mutum a Malaysia ko da wani mutum a Lagos, kana Kano. Global world ce. Dole sai mun tashi tsaye, sai mun farka daga bacci. Misali, matasan nan wanda suke yaran shaguna, misali a Kantin Kwari, kasuwar Farm Center, Sabon Gari da sauransu, matasa ne fa. To idan matashi ba zai iya zuwa kasuwa ƙarfe 8, ya tashi daga kasuwa ƙarfe 6 ko 7 ko 10 na dare ba, to me yake yi a gida? Me yake yi a gida? Bacci yake yi. In ba bacci yake ba, yana kan social media. Me yake a social media? Shirme yake yi. Ba wata hanya yake bi da zai ƙara ilimi ko ya ƙara ƙwarewa ko ya ƙara samo hanyar da zai samu kuɗi da wannan technology da ake da shi na digital world ba. To gaskiya wato muna buƙatar programs, muna buƙatar wato shirye-shirye a gidajen rediyon mu da gidajen talabishin da ma cikin social media din, wanda za su dinga farkar da matasanmu daga bacci, za su dinga farkar da mutane daga bacci. Wallahi tallahi bacci muke yi. Fi sabilillahi ba mu ɗauko hanyar dama da za a ce wai akwai wani aikin yi a cikin al'ummar Hausa ba. Dama ya ma za a samu wani aikin yi bayan an tsuke lokacin, ana amfani da kamar 1 over 3 ɗin hours a rana, sannan kuma babu wata ƙwarewa ta kirki, kuma a dinga cewa babu aikin yi? Dama wa zai kawo mana aiki? Mala'iku na ya sako daga sama su kawo mana aikin yi? Ai ba za ta yiwu wallahi. Allah Ubangiji ya kiyaye. Wato abin da yake faruwa shine mu gaskiya al'ummar arewacin Najeriya mun biyo wani gwadabe ne wanda a cikin gwadaban duk wasu shika-shikai na tabbatar da rashin aikin yi mun cika su. Shika-shikai na tabbatar da talauci da tabbatar da wato rashin tarbiyya ya samu gurin zama da ta'addanci da duk wani abu ma da ko wani yake son ya shigo mana da shi, ko kuma abin ya haifu saboda wasu ɗabi'unmu da wasu halayenmu da muka ƙi gyarawa, da muka ƙi yadda muna da su, da muka ƙi yadda mu fahimci cewa wannan rayuwar da muke ciki yanzu ba za ta taɓa yiwuwa a ci gaba da zama yadda muke da ba. Akwai wasu ɗabi'unmu na da za su iya zamanto ma alkhairi ne, amma yanzu saboda canjawar zamani ba za su taɓa zaman mana alkhairi ba, saboda wani kawar da kai da muka saba yi. Misali a harkar samar da aikin yi, mun kawar da kai har ya zo ya mana illa na kaga mutum misali a kasuwanninmu na Kantin Kwari da kasuwanni ma kala-kala na kayan da ake shigowa da su na zamani, na fasahohin zamani, na harkar sola, na harkar duk wani electronics ma, za ka ga yadda ake shigo da su, kamfanin da ya kera su ya zo ya zama shine kamfanin da zai zo kuma ya kafa shago a cikin arewacin Najeriya, musamman Kano da muke ji da ita, ya zo ya zauna, shi zai riƙa sai da ɗaiɗai.
Shine distributor, shine retailer, kuma fa shine manufacturer. In banda a ƙasar Hausa, ina za a samu wannan hali na ɗauke kai da rashin ko in kula na abin da zai hana matasan gurin su samu hanyar da za su tsaya da kafarsu, kamar yadda aka zo aka yi wa Kantin Kwari shi ma wannan ɗiban karan mahaukaciya, ya zamanto waɗanda suka samar da wannan atamfa a garuruwansu daga China ko daga wata ƙasar, ya zamanto su ne suka shigo Kantin Kwarin, su ne suka kame shagunan. Ya zamanto ma masu shaguna da yawa yanzu sun zama 'yan jiran kaya, sun zama an danna musu bashi. To shi kanshi wanda ya ɗauko yara aiki an cika mishi ciki da bashi, ta yaya zai iya ƙara ɗaukan wani yaron? Ta yaya ma kuma wani yaron zai iya tasowa shi kuma ya mallaki shago? Duk wannan al'amura ne wanda ya kamata mu tsaya mu karatun ta nutsu a kai, mu tsaya mu duba cewa wannan lamura na duniya na kasuwanci na zamani, ko da abu da ya shafi kasuwancin gargajiya ne, sai mun tsaya mun buɗe idanunmu, mun masa tunani da ya dace da wannan zamanin. Kowanne zamani wato akwai irin al'ala da ta dace da shi. To akwai abubuwan da ake learning, akwai wanda ake unlearning, kamar yadda Turawa suke cewa. Akwai wasu ɗabi'u da dole sai mun haƙura da su, ba su da amfani a wannan zamanin. Wannan ɗauke kan da muke da halin ko in kula da muke yi da kasuwancinmu da tarbiyyar matasanmu da tarbiyyar yaranmu da tarbiyyar 'ya'yanmu, to ba zai yiwu a ci gaba da wannan ɗauke kai, ba zai yiwu a ci gaba da wannan halin ko in kula kuma a zauna lafiya, kuma a samu aikin yi, kuma a samu da kuɗin shiga, kuma a samu arziki, ba zai yiwu ba. Dole wannan hali namu na halin ko in kula da muke ɗaukan komai for granted, sai mun haƙura da shi, mun dawo mun kalli yadda duniya ta sa gaba, mun iya sa ido akan duk wata matsala da ta taho za ta faru. Misali, kamar yawancin ma'aikatan nan namu da ma wanda suka ɗan rage, wato ma'aikatu da yawa sun mutu a cikin garin Kano, amma waɗanda suka rage ɗin mu je mu duba mu gani. Ni da yake Allah ya sa hulɗoɗi suna haɗa ni da factories da industries, ina ganin ikon Allah. Za ka je ka tarar wato wasu yawanci ma ƙanana ƙananan ma'aikatan matasa, za ka ga kamfanin a Kano yake, amma matasan da suke aiki to daga Togo suke. Wannan wacce irin lalacewa ce? Wanne hali muke so mu danna kanmu a ciki wanda ba za mu iya fitowa ba? Za ka tarar in ka je su kansu ma'aikatan da suke misali na zazzaɓar shinkafa ko wani furnitures ko wani abu makamancin haka, za ka tadda inda ake sana'anta da wannan abubuwan, kwarewar masu kwarewar dama yawanci daga Turai ake kawo su. Waɗanda za a koyawa, wanda za su biyo waɗanda aka kawo daga Turai, za ka tadda ko da 'yan Najeriya ne, to bayan arewacin Najeriya ba ne. Yaran da suke bin su wanda za a koya wa ɗan abin da za su yi semi skill labor, su kuma za ka tarar su kansu ba wasu ma da yawa daga cikinsu ba 'yan Najeriya ba ne, 'yan mako ƙasashen da suke makotakan Najeriya ne. Ba matsala ba ne a samu matasa daga makotan Najeriya su zo su yi aiki a Kano, ba matsala ba ne. Amma abin tambayar shine, mu ina namu matasan da suke ta ihun babu aikin yi? Ina namu matasan da suke ta ihun gwamnati ta hana su aikin yi, ko masu kuɗin su sun ƙi ɗaukar su aiki, ko 'yan kasuwarsu sun ƙi kula da su, ko duk wannan complaint ɗin da suke, suna ina ake ta wannan hada-hadar kasuwanci? Suna ina ake ta koyon wannan skills din a cikin factories da industries? Suna ina ake ta samun kuɗin shiga akan wayoyin da suke hannayensu? Waya wannan da take hannun yaro, wanda zaka tadda matashi da Android phone, amma baya iya samun naira ɗaya ta hanyar wannan Android phone din, baya samun kuɗin shiga. Zaka samu yaro matashi da yake university, wani ma ya gama university, wani ma ya yi digiri na ɗaya, na biyu, amma yana kukan ba shi da aikin yi. Ga kuma wani yara wanda suna cikin gidajen iyayensu, wanda zaka ga har ɗan primary ko ɗan secondary school, akwai yaran da ke samun kuɗin shiga yanzu ta wannan wayar hannu da take hannayensu. In mutum yana son misali ya zo mu buga mishi a cibiyoyinmu, za ga yaro ɗan secondary school ya hau kan wayar shi ya koyi wata sana'a ta zamani, yana samun kuɗin shiga. Amma ga wanda yana yi cikin university, a cikin university campus, ko ya gama digiri, ya zo ya ce wai saboda babu aikin kayan aiki a makaranta shi yasa bai koyi komai a makaranta ba, ya fito ya zama wa mutane alaƙaƙai. To wannan irin wannan issues din fa dole ne sai mun gaya kanmu gaskiya. Ni ma da nake kawo irin wannan maganganun, Ba wai dan na ci zarafin matasanmu ba ne ko dan na ci zarafin al'ummarmu ba ne, ba wanda nake kishi sama da al'ummarmu. Ina kishin al'ummata kuma ina so al'ummata su tashi daga bacci. Ina son matasanmu su farka daga bacci, su zo a koya musu sana'o'in hannu, su zo a koya musu ya ake amfani da Android phone ɗin da take hannunsu. Ba san ya za su yi amfani da ita su samu kuɗin shiga ba, sai dai ta zama musu wata hanya ta lintimar da kuɗaɗen ma da suke samu na shiga, ya zamanto kuma ba su da source ɗin shigo kuɗi, sai dai su nemi ko ta wacce hanya ce ma, ko ta hanyar da bata dace ba ce, a ce ta nan za su samu kuɗi. To babu abin da zai hana su zama criminals, babu abin da zai hana su zama 'yan ƙwaya, babu abin da zai hana su zama masu kwacen waya, babu abin da zai hana idan wasu kidnappers ko wasu terrorists suka shigo cikin al'ummar mu su samu waɗanda za su saurin ɗauka aiki, wanda za su zo 'yan gida ne da ɗan gari kan ci gari. In aka zo duk al'ummar, duk mutumin da yake so ya cutar da mu, mun buɗe masa hanyoyi bila adadin wanda zai iya shigowa ya cutar da al'ummar mu. Muna ji muna gani. Kai da ka ɗauke kai ko kai da kake nuna halin ko in kula, babu baka da matsera, saboda yaran da suke unguwarka ko suke garinka ko wasu ma da suke cikin gidanka, su za a iya samu a juya kwakwalwarsu su zo su zama maka wato abin da ake cewa Trojan virus ko kuma Trojan horse, su zama maka Trojan horse wanda an kirkiro maka makiyinka a cikin gidanka, ko an kirkiro maka makiyinka a cikin unguwarka, ko an kirkiro maka makiyinka a cikin garinka, wanda kuma da laifinka a cikin zamansa da ya yi ɗan ta'adda, ko da laifinka a cikin zamansa da ya yi ɗan ƙwaya. Don haka tun daga duniya za ka fara ganin wannan sakamako na rashin kula da kai da wannan ɗauke kai da kai, kafin ka je lahira kuma a can ma Allah ya tambaye ka. Allah ya sa mu dace. To gaskiya lokaci ya yi da duk wannan ɗabi'un ya kamata mu sako su a gaba tun daga gidajenmu, daga yadda ake yaro ƙarami tarbiyya, da yadda za a kai shi makaranta a can ma a kula da tarbiyyarsa. Ba a barwa malamai su kaɗai a ce su kaɗai za su yi tarbiyyarsa ba, ba zai yiwu ba. Malami yan awoyin da zai da yaro ba su kai wanda iyaye za su yi da shi a gida ba. Kuma malaman ma lallai lallai a dinga lura da makarantun da za a kai, don ba kowanne makarantu ne ake koyar da ilimi tare da tarbiyya ba. Kuma wannan abubuwan in ba su haɗu ba akwai matsala. Aka ce akwai tarbiyya ba ilimi, ko akwai ilimi ba tarbiyya, to dole za a samu matsala idan yaro ya girma a haka, ko a ce yaro ya girma bai san darajar karatu ba, ko bai san darajar mutane ba, ko bai san darajar kasuwanci ba, ko bai san darajar ya ɗau responsibility, ko ya tsaya da kafarsa, ko ya fara ɗaukewa kansa wani nauyi, ya fara ɗauke iyayensa wani nauyi nasa na ko kuɗin makarantarsa ne. A ce yaro ya taso ba abin da ya iya na nemo wa kansa kuɗin shiga har ya gama university, wani ma har ya gama digiri na ɗaya, na biyu, na uku, bai sanya zai samo wa kansa kuɗin shiga ba. Idan wannan kwalin da ya fito da shi ba zai iya samun aiki da shi ba, shi kenan sai ya rufe kwakwalwarsa. Yanzu shi kenan ba shi da wata hanyar kuɗin shiga sai in ta wacce wannan kwalin. Shi kuma ilimi ba wai ana zuwa a yi shi ba ne don kawai kwali ya samar da kuɗi. Ana yin shi ne don ya zama fitila, ya zama matashi fitila wanda zai gane inda duniya ta sa gaba, ya gano irin kasuwancin da zai yi wanda ya dace da zamani, ya gano kasuwancin da zai yi wanda ya dace da irin gogewar da ya ko irin karatun da ya yi a makaranta. Da haka dole sai an sako harkokin wato koyar da sana'a ko sanin kimar sana'a tun daga secondary school. In za ta yi ma tun daga primary school, a daga koyar da wasu lissafe-lissafen da suka dace da kasuwanci, da wasu tunane-tunane, da gyara kwakwale, da gyara mind settings ɗin matasanmu wanda za su san kima ta yin wato sana'a, ta tsayawa da kafa, ta discipline, ɗabi'u, al'ala da ta dace da kasuwancin wannan zamanin. Ƙasashe wanda ba wai yayu ne na Najeriya ba, wasu ma ƙannan Najeriya ne, idan ka ga yadda ake koyarwa ko kuma ka ga yadda ake wa matasa tarbiyya a gidajensu, sai ka rasa mu a ina gizo yake saƙar ne. Mu ya aka yi al'amuran suka ƙwace mana, ya zamanto gashi nan ƙasashe kamar irin su Malaysia, irin su India, za ka tarar ɗabi'a ma da irin exuberance da endurance na matasansu, wato ba za ka taɓa kwatanta shi da matasanmu ba. Duk wanda yake fita ƙasar waje ko wanda yake karantawa a littafi zai tadda wato ɗabi'unmu ba su dace da wannan zamanin ba. Lalle lalle ya kamata iyaye Da ƙungiyoyi da gwamnatoci ma su sako wasu programs na gyara ɗabi'un matasanmu da matasa da yara. Wannan ya kamata a ce wani project ne da ake sa shi a cikin budget ma na gwamnatoci. A budget na gidaje ya kamata a ce duk wani ɗanka da za ka ɗauke shi kai shi makaranta, kamar yadda ake ta tseren kai yara makaranta a koya musu karatun boko ko a koya musu karatun addini, to ya kamata kuma a ce a fara tsere na kai yara a koya musu sana'a, a koya musu tarbiyya, a koya musu endurance, a koya musu jajircewa, a koya musu kishin kansu da kishin ƙasarsu da kishin addininsu da al'adarsu. Yes, dole mutum a ce yana da manufa, a ce ya san me ya sako a gaba, amma sai ka ga al'ummar mu yawanci za ka ga in ka tattara matasa 100 zai wuya ka samu yara biyu, matasa biyu wanda suke da manufar me suke so su cimma a rayuwarsu. To wannan ma ba karamar illa aka yi wa tarbiyya ba, a ce yaro bai san me ma yake so ya zama ba. Yaro har ma ya gama university ko ya gama diploma ko HND bai san me yake so ya zama ba, saboda matsala da aka samu tun daga tasowarsa har makarantar da ya shiga, har cikin al'ummar da ya shigo, ya je ya yi abokai, ya yi abokan hulɗa, ya yi abokan hulɗa a cikin makaranta, a cikin university, ya yi malamai, ya yi lakcarori, amma ya rasa babban abin da zai iya gane me hadafinsa, me ya sa ma aka halicce shi, me ya kamata yi a duniya kafin ya bar duniya, wanne burin yake so ya cimma, a ina baiwarsa take, wa yake kalla ya zama masa role model yake so ya zama irinsa, me a duniya yake so ya iya samar da wani problem da yake iya so ya samar da solution, ko kuma me yake so ya canja narrative ɗinsa ya zamanto shine na farko da ya fara kirkiro wani abu ko ya fara gyara wata matsala da take cikin al'ummarsa ko da take cikin unguwarsa ko da take cikin ƙasarsa. Matasanmu da yawa ba su ma san wannan karatun ba. To ya kama lokaci yayi da ya kamata a fara kirkiro wasu hanyoyi da wasu programs da wasu policies da wasu projects da ya kamata za su ɗora kwakwalen matasan mu a irin wannan gwadaban. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, Allah ya sa mu dace. Lallai lallai muna buƙatar mu canja tunanin matasanmu da yaranmu ma ya zamanto suna iya jure yin wato jijjifi, suna iya jure yin sammako, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da wata addu'a da ya yi mana ta garaɓasa da kuma bushara da ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha, wato ya Ubangiji ka yi wa al'ummata albarka a cikin sammakonsu. Kaga wannan kamar bushara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi mana cewa duk wanda a cikin al'ummar sa yi daure ya cije yayi sammako, to Allah zai albarkaci al'amuransa. Kuma muna gani da yawa al'amuran da muke yi wanda za ka ga ka tashi ka yi shi da wuri-wuri da sassafe, za ka ga Allah ya sa albarka a ciki. Kan ka ce mai wannan kafin rana ta zo tsakiya ka yi achieving a lot, ka samu albarka da yawa. Sannan kuma kana gani wanda ko a ce duk ranar da wani a cikin ma'aikata ko a cikin al'umma ya zamanto ya fara aikin shi a makare, za ga har dare yayi bai cimma komai ba. Wannan abin a bayyane yake. Da haka wannan al'amura ne da ya kamata a ce mu nuna wa yaranmu cewa ba lallai sammako na iya tafiya makaranta ba ne sammako. Ta inda muke samun matsala shine ko da tashin sallar asuba ne za mu yi wa yaranmu, sai zamanto muna nuna musu mun tashe su ne dan za su tafi makarantar boko, ba mun tashe su ne dan ya zamanto ɗabi'a su ce kullum da kullum ko da babu makarantar boko za su tashi su yi sallar asuba, ko ba da babu makarantar boko za su tashi a sa su shara, ko da babu makarantar boko za su tashi a sa su wani aiki daban wanda ba tafiya makarantar bokon ba. In ba haka ba, kamar kana ƙoƙarin renon ƙwaƙwalwar ɗanka ne cewa iyaka karatun boko ne kaɗai yake buƙatar seriousness, yake buƙatar ka fara shi da wuri-wuri da asuba, ko ka fara shirinsa tun asuba ko wani abu makamanci haka. Amma in kai canja mind setting ɗin ɗanka ko kai setting ɗin tunanin yaronka ko ma'aikatanka cewa duk wani abu da za a yi a fara shi da sassafe, wannan zai janyo albarka a ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.